Ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ta ga duka 'yan gidan a falo. Kowa ya baje ledoji a gaban shi sai hira suke yi suna dariya. Baba ne ya fara hango ta yi mata alama da ta zo wajen shi. Kusa da shi ta je ta zauna. Ahmad ne ya kalle ta ta doka mata harara. Dariya yayi ya ɗauke kanshi ya ci gaba da abin da yake yi. Baba ne ya ce mata da za mu je mu ɗauko ki da muka fita, dan Ahmad ya ce min ya bar wayan shi a gida. Sai da muka yi waya da anti ta ce mana kun dawo. A hankali ta ce mishi eh ba ina ta kiran shi baya picking, shine kawai amma ta ce a dawo da ni tun ɗazu ma na dawo. Tashi ta yi ta koma wajen anti ta ce mata, "Anti, gani, kin ci abinci ne da kika shiga kika kwanta? Kuma da kika ce kanki na ciwo, wani maganin kika sha?" Kamar za ta yi kuka take ta ce wa anti, "Na ci abinci har na sha Panadol, bacci nake son yi yanzu." Da ta tashi tafiya ne anti ta nuna mata ledan da mai gadi ya shigo da shi, ya ce mata na ya ce nata ne. Fa'iza ta ce wa ta hawo mata da shi, ta ƙarasa sama ta kwanta. Binta kawai anti ta yi da kallo don ta san duk ɓacin ranta baya nunawa, amma yau wani abun ya same ta. Yana zuwa gida ta back door ya shiga don baya son haɗuwa da kowa saboda ran shi ya gama ɓaci. Ɗakin shi ya nufa ya buɗe. Ɗakin shi ya nufa ya buɗe ya shige toilet ya shiga ya watsa ruwa ya yi alwala ya fito. Pyjamas ɗinsa ya saka sannan ya shimfiɗa abin sallah ya hau dan ya so ya yi a shewuri inda ya je idan ya je, amma saboda yarinyar nan bai samu ya yi ba sai yanzu wajen after 9 ya tada sallah ya yi. Bayan ya idar ya gama azkar ɗin shi ya hau gadon shi tare da janyo MacBook ɗin shi yana duba aikin da zai yi nan da kwana 4. Yana gamawa ya kashe wutan ɗakin ya kwanta. Ƙarfe 5 daidai Adnan Ƙarfe 5 daidai lokacin sallar asuba ya fara. Daidai lokacin Abu Turab ya farka daga bacci. Addu'ar tashi daga bacci yayi, kafafuwan shi ya saukar daga kan gadon. A hankali tashi yayi isa inda comfy fararen towels ɗinsa ke rataye guda ɗaya, ya janyo kayan baccin da ke jikin shi ya cire, sannan ya ɗaura towel ɗin ya shiga toilet. Brush yayi ya watsa ruwa sannan ya haɗa alwala ya fito. Closet ɗin shi ya buɗe ya ciro farar jallabiya ya saka. Bayan ya goge ruwan jikin shi da towel gaban mirror ya koma ya fesa turare ya ƙara da Hugo sai Arabian Oud ya shafa. Abin sallah ya shimfiɗa ya yi nafilfili. Bayan ya idar ya karanta Suratul Mu'minun cikin murya mai daɗi. Tashi ya fita masallacin da ke manne a jikin gidan daga waje. Yana ƙarasawa ya yi raka'atul fijr sannan ya zauna jiran ladan ya tada sallah su fara. Ƙarfe 5:40 ladan ya tayar suka fara sallah. Suna idar da sallah bayan ya azkar suka fito daga masallaci. Abu da Sadiq ya hango ya ƙarasa inda suke, inda wato ya ce wa Abu tare da miƙa mishi hannu. Abu ne ya amsa mishi da "Clever." Sadiq ne shi ma ya miƙo wa Abu Turab hannu suka gaisa. Suna tafiya Abu ya kira sunan Abu Turab, "Yaushe ne tafiyanka?" Abu Turab ya amsa masa da, "Na so in tafi on Monday, but na ga I have things to cover before meeting ɗina da minister on Tuesday, so I have decided to leave tomorrow Monday." Abu ya ce, "Okay, sai ka yi." Abu ya ce, "Okay, to gobe kuma ka faɗa wa Amma dan ba ta sani ba, mu sai next week da wanmu ina ga." Ya ce, "Okay Abu." Sannan suka ƙarasa cikin gida, kowa ya aikin shi. Hasken ranar da ya haɗo window a ɗakin ta ne ya sa ta buɗe idonta a hankali. Ranar da ta gani ne ya sa ta ware 'yan madaidaitan idonta ta duba agogon da ke kan bedside drawer ta ga 6:30. Da tsalle ta tashi daga gadon, gashinta mai tsayi da sheƙi da ya baje tana bacci ta kama shi ta haɗe su in a messy bun. Toilet ta shiga ta kuskure bakinta ta yi maza ta yi alwala ta fito. Sallah ta sada. Bayan ta idar ta yi azkar ta fito daga ɗakinta ta buɗe ɗakin su Ahmad. Fridge ɗin ɗakin su ta buɗe ta ɗauko ruwan sanyi ta shiga kwara musu a fridge. Kowannensu ya tashi a firgice, kowannensu ya tashi suna matsatsaka ido. Sa'id ne ya ce mata, "Haba ya Batul, yanzu kuma me muka yi kika tashe mu da ruwan sanyi?" Dukkan su ransu a ɓace suna kallon ta suna jiran su ji me suka yi da ta katse musu bacci. "'Yan rainin wayo, kun ga ban fito sallah ba shine babu wanda ya knocking min ƙofa.
Ai tun da baku ganni na zo gaida baba sai ku zo ku duba ni, amma kowanne da ya je masallaci dawowa ya ci gaba da baccin shi, sai yanzu na yi sallar asuba, 'yan rainin wayo kawai. Khalil ne ya ce, to mu mun san baki tashi ba ne, kuma ya anti ma mun san za ta tashe ki. Harara ta watsa mishi. Ahmad kam ko uffan bai ce ba dan ya san har da haushin jiya ya sa ta zuwa ta watsa musu ruwan sanyi suna bacci. Musab ma bai ce komai ba, tana faɗa dalilin ta na watsa musu ruwa. Ya ja bargon shi ya kwanta don inda sabo sun saba da masifanta. Sai da ta gama faɗan da sannan ta juya tare da banko musu ƙofa ta fita. Ƙasa ta sauko ta ga babu kowa ta koma ɗakinta. 11 a.m. ta sauko cikin abayar Alayi, ta yi kyau sosai, fuskanta ba komai sai kwalli da ta saka. Duk 'yan gidan na falo, su Ahmad ne suka bi ta da kallo ransu a ɓacin abin da ta yi musu. Ita ma falon ta je bayan ta gaida baba da anti ta samu waje ta zauna. Baba ne ya ce mata, Batul, tafiyar mu gobe ne, don haka yau za ku je ku gaida su yayya da kowa da kowa. Meeting ɗina Tuesday, so dole mu tafi gobe. Kuma kin ga graduation ɗinki saura 2 weeks, sai ki fara shirye-shirye ko? Ta ce to Abba. Anti ce ta ce mata, kan naki ya daina ciwon? Ita ta manta ma gaba ɗaya da ta yi ciwon kan ƙarya. Tunowa ta yi da abin da ya sa ta yin ƙarya. An ƙara min tsaki ta yi daga ciki a ranta ta ce, wannan mugu ne da gaske, shi ya sa Farida ba ta son shi, ta fi son Sadiq. Da sauri ta ce wa anti, eh, da na yi bacci na tashi ya daina. Sai ki je ki ci abinci ki fito mu tafi don muna da wajen zuwa da yawa a yau. To, ta ce, sannan ta nufi dining ta bubbuɗe food flasks ɗin da kwanukan da ke kan dining ɗin. Plate ɗin ta ɗauka ta saka pancake guda ɗaya da strawberry syrup, sannan ta ɗauki Fanta ta zauna ta ci a hankali har ta gama ta dawo falon ta ce ta gama. Anti ce ta ce wa yaran, to ku tashi mu tafi, ba liman na jiran mu. Shi zai kai mu. Dukansu suka yi wa baba sallama suka fita. Wata Range Rover 2011 suka dosa dukansu. Ba liman ne ya buɗe ƙofar driver ya shiga motan. Duk ya hargitse da surutu, kowa yana faɗin inga waƙan da yake so a saka. Daga ƙarshe ne Batul ta ce a saka musu waƙoƙin Wael Jassar. Ana sawa duk suka fara bin waƙoƙin shi na farko a album ɗin. Motar cike da hayaniya, ba a jin abin da wani ke faɗa, har suka isa gaban wani gate suka yi horn. Mai gadi ne ya buɗe musu suka shiga. Ba su bari an gama fakin ba suka buɗe ƙofofin motar suka fito da gudu suka shiga gidan suna faɗin, yayya ishe na, yayya ishe na, yayya mun zo, yayya mun zo da Kanuri. Wani ɗaki suka buɗe suka shiga, wani ɗaki suka buɗe suka shiga an ɗan madaidaicin falo ne mai kyau, sai ƙanshin turare wuta yake da sanyi. Suna shiga suka nufi wajen wata tsohuwa farasol, duk da ta tsufa amma kyanta na nan. An yi mata kitson gaba da ya zubo daga gefe, na bayan kuma ta tufke shi. Murmushi tsohuwar ta yi ta rungume yaran. Batul na shigowa ta je wajenta ta tura yaran daga jikin tsohuwar tare da cewa, ku ɗaga min takwara, kar ku ɓalla min ita, tunda kuma bana yi wa takwarorin ku haka. Rungume tsohuwar ta yi sannan ta ce mata, yayya tusunna yaruk, na daɗe ban ganki ba, na yi missing ɗinki. Yayye ta ce mata, inda Rusul Shajiyar dube ta kamar da gaske, ban yadda ba. Anti ce ta ƙaraso ɗakin ta zauna sannan suka gaisa da yayye cikin girmamawa suka gaisa. Sannan yayye ta kira ɗaya daga cikin masu aikin ta, ki kawo musu abinci da kayan sha ki jera a kan dining. Cikin Kanuri ta faɗa maganan don bata jin Hausa. Suna jin abin da yayye ta faɗa. Kowa ya fara faɗan choice ɗin shi na abin da zai ci. Duk sai da aka kawo musu abin da suka ce suna so aka jera musu a gidan suka wuni har dare. Ƙarfe 10 dare baba ya iso gidan yayye shi ma. Bayan sun gaisa da yayye sun ɗan taɓa hira, ya ce su tashi su tafi don gobe flight ɗinsu 11 ne. Tsaraba da yawa yayye ta haɗo musu ta saka musu ɗakin da suka yi musu mota. Bayan kowa ya gama shirin shi za su fita daga aikin ɗakin, yayye ta kira baba cikin ɗakin ta. Zama ta yi akan gado, shi kuma ya zauna a ƙasa kan shi a duƙe. Magana ta fara kamar haka: Batul ta ce min ta gama sashen karatun nan nata amma za ta ci gaba, kuma har waje na ji tana cewa za ta. To ni ban ce kar ta ci gaba ba, amma ban yadda har waje ba. In kuma har wajen za ka fita da ita to lallai sai da mijinta. Haba, wani karatu ne haka da tun da aka haifi mutum yake yin shi bai ƙare ba? Yarinya shekara 16 za ta shiga na bakwai amma babu abin da take yi sai boko. To in ma uwar ta ke zuga ku da kai da Batul, in ni ba zan ɗauka ba. Ba zan yadda yarinya ta yi ta girma babu aure ba. Ai uwar tata ma abin da ya sa na ƙi ta kenan lokacin auren ku, wai tana boko. To mutane da dama ma ai sun yi bokon a gidan mazajensu. Don haka Batul ba za ta ci gaba ba sai ta yi aure. Duk maganar nan da ta yi cikin Kanuri ta yi shi tunda Ta yi cikin Kanuri ta yi tunda ta fara magana Baba bai ɗago ba, sai da ta gama a sanye ya ɗago kanshi ya ce mata, "Insha Allah yadda kike so za a yi yayya, ni ma in bana son fitanta wajen karatu babu muharrami, don haka zan duba yadda za a yi." Yayi ta ce, "Kwara yauwa, gwara a duba. Allah ya muku albarka. To yaushe ne tafiyan naku?" Gobe ce 11. Ta ce, "Allah ya kai mu, ya kiyaye hanya." Sannan ta fito yana biye da ita a baya har suka ƙaraso parking lot. Yaran nata tsokanar ta har babansu ya tayar da mota tana ɗaga musu hannu har suka fita daga gate. Ɗaya ɓangaren an mace.